أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci na Juma'a, yammaci na 21 ga watan Ramadan, hijira 1443 daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 22 ga watan 4, miladiya 2022. A cikin yardar Allah za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da ake gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Kafin wannan akwai tambayoyi kamar haka. Wannan yake cewa mace ce aka yi wa saki ɗaya, ya halatta ta je sallar tahajjudi? Eh, matar da aka sake ta saki ɗaya ya halatta ta je sallar tahajjudi, amma da izinin shi wanda ya sake ta. Don matar da aka sake ta har yanzu tana nan a cikin alfarmar wanda ya sake ta, in dai saki ne wanda za a iya komawa. So da duk inda za ta je za ta tambaye shi, za ta je ziyara 'yan uwanta, za ta je makaranta, za ta je masallaci ta yi sallah, duk za ta nemi izininsa. Duk da tana sake, zan je in yi tahajjudi, in ya ba ta dama sai ta je, in bai ba ta dama ba sai ta haƙura. Wannan shine abin da aka ruwaito daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, kamar yadda ya zo a cikin Musannaf na Ibn Abi Shaiba, yake cewa dukkanin matar da aka sake ta saki ɗaya ko saki biyu, idan za ta fita ko ina za ta je ta nemi izinin wanda ya sake ta. So da haka za ta iya zuwa sallah in ta tambaye shi ya bata. Tana cikin idda dama muke magana ai. Eh, tana cikin idda dama, bata gama idda ba. In ta gama idda kuma ai ta tashi daga sakakkiya. Tana cikin iddarta, inda ai zai iya maida ta cikin iddar. So da haka kulawarta tana ƙarƙashin sa. In ba ta da lafiya ai shi zai bata magani, kuma a nan zaman idda shi zai bata abincin da za ta ci. Kuma da za ta mutu a wannan zaman idda ai za ta gaje shi, shi ma kuma zai gaje ta. Saki ɗaya ai ba wato to abin tashin hankali ne, amma dai ba irin yadda mu muke ɗauka ba. Ka san aka yi saki ɗaya sai iya sai a kwaso kaya. Wa ya ce muku a kwashe kaya? Ga yanan jalla wa ala ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujuna illa su ma ku ku fitar da su, su ma kada su fita. Ba a kwashe kaya sai an gama idda. Kuma Allah ya faɗa ma abin da yasa ake so a zauna a gidan su ake a shirya. Duk dai shine dalilin. Allah shi sani. To sai tambaya ta biyu, wannan yake cewa wanne ne ya fi falala a ranar Juma'a, yin salati ko kuma karatun Alkur'ani? Saboda ga shehu Juma'a kuma an ce a watan Ramadan karatun Alkur'ani ya fi falala. Eh, haka ne. So da haka duk guda biyun ranar Juma'a in dai a watan Ramadan ne, to mutum ya haɗa guda biyun. Sai mutum ya yi ƙoƙari ya yi karatun Alkur'ani da yawa, sannan kuma ya yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa, don ya dace da falala guda biyu. Tunda Juma'a ana son yawaita salati, to kuma ga Juma'a ta faɗo a ranar kwanakin watan Ramadan, kuma kwanakin watan Ramadan ana son yawaita karatun Alkur'ani, yana daga cikin abin da ya fi komai lada. So abin da ya fi, kamar da malamai suka faɗa, mutum ya haɗa duk guda biyun domin ya samu falala guda biyu. Amma in ku cewa za a yi lalle ɗaya kawai za a iya yi, to karatun Alkur'anin ne. Allah shi ne masani. Wannan kuma tambayar take cewa shin mace ma idan ta zauna a inda ta yi sallah asuba, ta ci gaba da zikiri har rana ta fito, Ta yi nafila raka'a biyu, za ta samu ladan aikin hajji da umara. Hadisin Anas dan Malik kenan ko da muka karanta, cewar dukkanin mutumin da ya samu sallah asubahi a jam'i, ya ci gaba da ambaton Allah a wannan gurin da ya yi sallar har rana ta fito, ya tashi yana nafila raka'a biyu, sharaɗi huɗu kenan, to Allah zai ba shi lada kamar ya ji aikin hajji da umara cikakkiya. To mace, malamai sun yi saɓani akan cewar za ta samu ko ba za ta samu ba. Wasu malaman sun ce mace ma idan ta zauna inda ta yi sallah ta cika waɗannan sharuɗan guda huɗu, ita ma za ta samu lada kamar yadda namiji zai samu wannan ladan. Dalilinsu shine sun yi tawilin hadisin akan cewa asali duk yayin da hukunci ya zo a shari'a ya shafi mace ya shafi namiji, sai dai in an cire mace. To kuma nan hadisin ba a cire mace ba. To kuma dalilin da ya hana ta zuwa masallaci, to dalili ne wanda yake shari'a ta yarda da shi, tunda shari'a ce ta ba ta dama ta yi sallarta a gida ba sai ta fita ba saboda gudun fitina. To tunda kwa shari'a ce ta halatta mata, to ita ma tana nan har yanzu a cikin falalar hadisin. Kamar yadda mutum ne a ce sharaɗin sallah sai mutum ya yi alwala, to amma da wata larura ta samu mutum ba zai iya alwala ba, zai yi sallarsa babu alwala, kuma kai da kai alwala da shi da ya babu alwala, da Allah zai karɓi sallar ku, domin shi tasa rashin alwalar shari'a ce ta bashi dama. To sai suka yi tawilin hadisin akan wannan cewar mace ma za ta samu wannan lada tun da shari'a ce ta yadda ta zauna a gida. Yawa, wannan shine fatuwar babban malami Sheikh bin Baz rahmatullahi ta'ala alaihi tun kafin ya bar duniya. Amma dan uwansa Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin shi ya saba masa akan wannan fatawar, yake cewa shi zahirin hadisin kawai ake kallo, mace bata je masallaci ta yi sallah ba to ba ta samu wannan falalar ba ko da ta sami wa'ancan sharuɗa guda uku. So da aka fatawar saɓani ne, amma dai ne na kan fatawar Sheikh bin Baz. So da haka in kika yi sallah ki ɗora, insha Allah za ki samu wannan falalar. Allah ya dace da mu. To sai a wannan kuma tambaya take cewa, malam, ina da tambaya. Matata ce janaba ta same ta bayan sallar kafin sallar asuba, sai ta manta ba ta yi wankan tsarki ba, sai ta yi na soso da sabulu ta yi sallolinta na ranar, sai da ta kwanta abin ya faɗo mata a rai, shine take son a faɗa mata sallolin ranar suna nan ko kuwa sai ta sake, kuma yaya hukuncin azuminta? Na farko dai hukuncin azuminta yana nan, tunda janaba ta same ta ne kafin alfijir. Idan janaba ta samu mutum kafin alfijir, ko daga iyalinsa ko ta hanyar mafarki, ko da bayan alfijir ne, mutum zai iya yin wanka, azuminsa yana nan, kamar da aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan wayi gari da janaba jikinsa kuma yana yin azumi sallallahu alaihi wasallam. To wannan azumin yana nan. Su kuma salloli da bata yi su ba tun da mantawa ta yi har sai da ta yi salloli na wuni guda, to na farko dai za ta yi wankan da ta manta. Idan ta yi wankan kuma za ta sake sallolin nata guda biyar. Haka aka ruwaito sai na Umar dan Khattab, Allah ya da shi, wata rana ya ja mutane sallah ta asubahi, ana yin sallama sai aga ya tashi ya shiga gida da gaggawa, sai kuma ga ya fito kansa yana ɗigar da ruwa, sai aka ga ya tashi wata sallah daga gefe. Sai yake ce, jama'a, mantawa ne da janaba a jikina, ban yi wanka ba kuma na zo na ja ku sallah asuba. To shine na je na yi wankan, na zo na sake sallah asuba. Wanda wannan ke nuna duk wanda ya sallah da janaba ko babu tsarki, to wajibi ne ya samar da tsarkin sannan ya sake sallar da ta bai yi ba. Kuma wanda yake nuna su ma mu sallar su ta yi, domin ba ce sannan Umar ya ce da ma mu su tashi su sake ba. To so da haka kai ma matarka sai ka ga mata waɗannan salloli, sai ta yi ƙoƙari ta sake su.
To wannan kuma dogon rubutu ne, ya ce salam malam, babanmu baya son wasa da raha da mu, amma idan yaran wasu ne ko makwabta ko na waje sai ka ga yana sakar musu fuska, yana dariya, yana dariya da su, har ka ji suna cewa babanmu ba shi da damuwa, yana da son mutane, amma mu ba haka yake mana ba, har ba ma iya zuwa mu faɗa masa damuwarmu. Mu baya jan mu a jiki sai hantara, kuma komai ba mu iya ba, sai dai ya ga na wasu. Komai muka yi sai faɗa, komai ƙanƙantarsa baya ganin kyautatawarmu in mun yi. Ko ya ce duk abin da ake kawo masa sai ya zauna a kai, baya tsaya ya ji daga bakinmu ba, sai ya zauna, sai ya zauna a kai, mun yi ko ba mu yi ba. Ya fi fifita yaran wasu akan nasa. Shine nake so a bani shawara da kuma jan hankali, shin hakan daidai ne? To, da yadda aka wannan na jin yaro ne rubuto ta ko? To, abu na farko dai da zan gaya maka shine mahaifinku yana son ku. Dan kalmar farko ka ce mahaifinku baya son ku. A mahaifinku yana son ku. Babu wani mutum da zai haifi ɗa a duniya ya ce baya son sa, sai dai inda wani dalili. Saboda haka abin da kake ganin mahaifinku yana nuna muku na kamar yana kula 'ya'yan wasu baya kula ku, ba ƙiyayya ba ce, salo ne, yanayi ne na tarbiyya. Dalilin da zan gaya maka yana son ku, na farko dai na san ya sa ku a makaranta. Na biyu kuma yana kawo muku abinci kuna ci. Na uku na san yana ɗinka muku kaya, ko wannan sallan ma na san zai ɗinka muku kaya. Na huɗu kuma a wani lokacin idan kun yi laifin ya nemi ku faɗa. Duk wannan dalilan da suke nuna mahaifinku yana son ku. Da mahaifinku baya son ku, duk ba zai muku waɗannan abubuwan ba. So da ka kar ka yadda shaidan ya ruɗe ka akan cewa mahaifinku baya son ku. Shi kuma wannan salo da yake muku wani lokacin ya ƙi da an kawo laifinku ya ɗauka ya zauna a kai baya bincike, ba wai yana nufin baya son ku ba ne, yana so ya nuna muku cewar ba zai tsaya soyayya ku har ta sa ya je kuma ya fada cikin wani hali ba. Sannan kuma da kake cewa baya jan ku a jika, yana jan ku a jika mana, ko dai da ban sani ba. Kana jin tun da kake mahaifinka bai taɓa zama da kai ba, ko bai taɓa zama da ku ya ce muku ya akai ba ya akai? Duk da ka ce wani lokacin kukan kasa gaya masa damuwar ku. To ni dai abin da zan ce, ba zan ce mahaifinku baya son ku ba. Kuma wannan wani salo ne yake muku na tarbiyya, tunda baka ce yana tsine muku ba, baka ce yana zagin ku ba, baka ce yana dukan ku ba. Abin da yake muku wannan ɗaya ne daga cikin salo na tarbiyya, kuma tarbiyya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai a tarbiyya bil muqata'a, duk yayin da mutum yayi laifi ka yanke masa, kamar yadda hadisin su sayyidina Ka'ab bin Malik ya nuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke musu yawan kwanaki, sahabbai sun yanke musu, amma ba wanda aka ce ya zage su ko ya tsine musu. Malamai suka ce wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin tarbiyya guda tara da aka fahimta daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su da kamar ku yana son ku, kawai abin da ya kamata sai ku daina yin laifin, kuma muna nan da kayan Allah da zaka gane cewar mahaifinku yana son ka. Amma kar ka yadda shaidan ya bata maka wannan tunani ya ce mahaifinku baya son ka. To kuma shi mahaifin naku in Allah ya sa ya ji, to sai ya riƙa ganin waɗanne hanyoyi ya kamata a bi, tunda kamar ka ce har kukan kasa gaya masa matsalolinku na rayuwa. To alayi halin rayuwa dai haka take tafiya, ana sara ana busawa. Allah ya samu dace. Kuma ka ce a baka shawara, to shawara shine ka yi ƙoƙari ka ci gaba da biyayya ga mahaifinka. Duk wani abu da zai jawo ya samu damuwa da kai ka daina. Sannan kuma in yayi irin wannan hukuncin, To kai ne a ƙasa, dole kai za ka yi masa biyayya, ka je ka ba shi haƙuri. Mahaifinka lalle wajibi ne kai masa biyayya a duk irin halin da yake ciki. To muna fara Allah ya datar da mu. Ina ganin insha Allah wannan za mu tsaya. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. A jiya mun tsaya akan aya ta 27 kenan. Yau za mu tashi kan aya ta 28 a cikin suratu Ali Imran. Mai jalla wa ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين، ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه، ويحذركم الله نفسه، وإلى الله المصير.
Jalla wa ala ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahi al-masir. Jalla wa ala ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirin, lalle kada muminai su riƙi kafirai auliya'a a matsayin majibinta lamarinsu, min dunil mu'minina, inda ba muminai ba ne. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata haka, falaysa min Allah fi shay'in, ba shi da wani matsayi a gurin Allah, illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai idan kun ji tsoron su jin tsoro na babu yadda za ku yi. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana tsawatar da ku ku ji tsoronsa. Wa ila Allahil masir, dukkanin makoma tana komawa ne zuwa ga Allah. To wannan ayar jalla ala yana bayani ne akan matsayin alaka tsakanin kafiri da musulmi. A baya mun karanta inna dina inda Allahil islam, addini a gurin Allah shine musulunci. To dukkanin wani mutum da yake wani addini in dai ba musulunci ba ne, sunansa kafiri a gurin Allah, kuma sunansa kafiri a aƙidan musulunci. Komai girmansa, komai tumbatsarsa, komai darajarsa a duniya, in dai baya cikin addinin musulunci to sunansa kafiri. To kuma tunda sunansa kafiri baya cikin musulmi, to shine jalla wa ala yake faɗin yadda za a alaƙa da kafira. Wannan ayar malamai sun yi bayanin dalilin saukarta, kusan dalilai ne guda huɗu. Wasu malaman suna ganin ta sauka ne akan Hatib bin Abi Balta'a, wasu na ganin ta sauka ne akan Sayyidina Ubadah bin Samit. Lokacin da za a yi yaƙi, ya ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni a garin Madina ina da alaƙa da Yahudawa kimanin mutum 500 waɗanda za su iya taimaka mana a gurin yaƙi. So da ya Rasulallah, zan kirawo su mu je mu yaƙin da su. To yana faɗan wannan magana shine Allah ya saukar da wannan aya, la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya, lalle mu'minai kada su riƙe kafirai a matsayin majibinta lamarinsu inda ba mu'minai ba ne su. To da wasu dalilan da malamai suka kawo. To a dunkule ita wannan ayar tana bayani ne akan kalmar wila'a wal bara'a. Na farko da jalla ala ce la yattakizul mu'minuna, wannan ita ce qira'ar jumhur, amma Imamul Kisa'i shi yakan ce la yattakizu, zalun din ya mata dhamma.
Dalili saboda matsayin lamun din, lamun nafi ce ko lamun nahayi. Jumhur, kamar da muka ji wannan kira'ar la yattakiz, sai lamun din ta nuna lamun nahayi ce, hani Allah yake, la yattakiz, lalle kada muminai su riki alkafiri na kafirai auliya a matsayin majibinta lamarinsu. Idan mun ɗauke ta a matsayin kira'ar Imamul Kisa'i, la yattakizul mu'minuna alkafirina, to nan kuma lamun ɗin ta koma lamun nafi, korewa ake, labari ake bamu. Muminai ba sa riƙar kafirai, la yattakizul mu'minuna alkafirina, muminai ba sa riƙe kafirai a matsayin auliya, a majibinta lamarinsu, min dunil muminina, in dai ba 'yan uwansu bane muminai. To dukkanin kirawo'in suna nan a matsayin bayani. Na farko, Allah yana hani ga mu muminai cewa duk inda kafiri yake kada ka riƙe shi a matsayin majibincin lamarinka. Kafiri ba zai taɓa jibintar lamarin wanda yake mumini ba. To wannan kuma shine aƙidar musulunci. Shi ya sanya jalla wa ala a ayoyi daban-daban ya kira da muminai da salo irin wannan. Cikin suratul wata ayar jalla wa ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Yace ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riki maƙiyana maƙiyanku su zama majibinta lamarinku, tulquna ilaihim bil mawadda, wanda kuke nuna musu tsananin soyayya. Wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a sabil. Duk wanda ya aikata haka, ya riki wani kafiri a matsayin masoyi gare shi, soyayya irin soyayya da yake wa musulmi, Allah ya ce wannan musulmi ya bace wa hanya madaidaiciya. Wata ayar jalla wa ala ya sake cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi kafirai auliya'a a matsayin majibinta lamarinku, min dunil mu'minina, koma bayan mu'minai. A turiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina? Shin kuna so ku sanya wa Allah wata hujja ce, ku nuna Allah wata hujja da kuke kai? Wata ayar jalla ala ya sake cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi Yahuda da Nasara a matsayin majibinta lamarinku, sashinsu yana jibinta sashinsu ne. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibinci lamarinsu daga cikin ku, to ya zama dan cikin su. To ire-iren waɗannan ayoyi suna nan da yawa a cikin Alkur'ani waɗanda suke nuna cewa lallai tsakanin musulmi da kafiri babu wila'a. Abin tambaya shine, menene wila'a? Idan aka ce wilaya shine wato kaso mutum, kaso kafiri irin san da kake wa musulmi. Wannan baya halatta. Duk inda kafiri ya kai da girma, duk inda ya kai da matsayi, mu ɗauka mu ƙaddara ko da mahaifinka ne, to a musulunci baya halatta ka so shi irin soyayyar da kake wa wani musulmi wanda ba ɗan uwanka ba, misali ta jini. Wannan tsugunawa ya haife ka, kaga babbar daraja ce. To inda musulmi wanda shi baka san shi ba sai sanadiyar musulunci, to alfarmar wannan musulmin ta fi alfarmar wannan mahaifin. Wannan shine aƙida da Allah subhanahu wata'ala yake bayyana wa musulmi. Saboda haka duk inda kafiri yake za ka yi mu'amala da shi ne gwargwadon iko, amma babu wila'a. Daga cin wila'a da Allah yake cewa kar mu riƙe su a matsayin waliyai, na ɗaya, kada mu fifita wani kafiri akan musulmi. Na biyu, kada mu so wani kafiri fiye da musulmi. Na uku, kada mu nemi taimakon kafiri akan taimakon musulmi. Sai dai in wannan na ukun malamai suka ce sai dai idan ba ka da wanda zai taimake ka a cikin musulmi, to wannan ka shiga babu larura, za ka iya neman taimako daga gurin wanda yake kafiri, shi ma da sharaɗi idan ka tabbatar ba zai cutar da kai ba. Amma idan ka tabbatar da cewa kafirin nan zai iya cutar da kai, To shi ma baya halatta ka nemi taimakonsa don kada ya je garin ya taimake ka ya cutar da kai. Shi yasa hatta a musulunci, idan akwai likitoci ga musulmi ga kafiri, to za ka fifita likita musulmi ne akan kafiri, sai dai idan cewar shi kafirin zai cutar da, sai dai idan cewar shi musulmin ba zai iya aikin da kafirin. Dole ka je wajen kafiri a matsayin babu darura, inda an rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da bai da lafiya, likitan da ya duba shi ai kafiri ne, so da ka ya halatta a babu larura. To amma waɗannan ayoyi da muka karanta suna sanar da mu aƙida ne akan kafirai. Duk inda kafiri yake ko me yake yi, a zuciyarka ka riƙa jin bai kai musulmi daraja ba. To amma ɓangare na biyu, mu'amala, wanda shi ne abin da ya kamata mu gane. Idan zuciyarmu mun riƙe Allah ya ce kar mu riƙe su, kar mu so su fiye da yan uwan musulmi ko ba su waye su, kar mu fifita su akan yan uwan musulmi, kada mu nemi taimakon su sai mun shiga lalura. To wannan baya hana kuma mu yi mu'amala da su mu'amala irin wacce ta dace da zamantakewa ta rayuwar duniya. Wani idan ya wannan zai ɗauka cewar shi kenan tsakaninka da kafiri sai kisa, ba haka ake nufi ba. Nan aƙida ce. Babu mu'amala, za ka yi mu'amala da kafiri gwargwadon yadda shari'a ta yi tanadi. Shi yasa subhanahu wata'ala ya gaya mana su kafiran kala biyu ne. Akwai kafirai waɗanda ba sa cutar da musulmi, akwai kafirai waɗanda suke cutar da musulmi. A cikin suratul Mumtahana, jalla wa ala yake cewa: la yanhaakum Allahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhriju min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. La yanhaakum Allah, Allah bai hana ku yin mu'amala ba, anil ladina lam yuqatilukum, waɗannan kafiran da ba su yaƙe ku ba, ba sa cutar da ku, ba su yaƙe ku ba, Allah bai hana ku ku yi mu'amala da su ba. Wa lam yukhrijukum min diyarikum, ba su kore ku daga gidaddajin ku ba. Me Allah bai hana ba? An tabarruhum, za ku kyautata musu, za ku kyautata musu. Duk kafirin da bai yaƙe ka ba, bai nuna maka kiyayya ba, bai nuna maka tsangwama ba, za ka yi mu'amala da shi. Wa tuqsitu ilaihim, Allah ce ku yi musu adalci, kar ku zalunce su. Dalili, inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. To inna ma yanhaakum Allahu 'anil ladina qataluukum fid din, kadai Allah ya hana ku mu'amala ne da kafiran da suka yaƙe ku a cikin addini, wa akhrajukum min diyarikum, suka fitar da ku daga gidaddajin ku, wa zaharu ala ikrajikum, suka yi taimakekeniya suka kore ku. An tawallahum, Allah ya ce wannan kada ku jibinci lamarinsu, tunda ba sa son ku, kuma kada ku nuna musu so. Wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun, duk wanda ya jibinci lamarinsu to ya shiga cikin layin azzalimai. To waɗannan ayoyi guda biyu sun bambanta mana kafirai. So da ka kafirin da bai cuce ka ba, bai nuna maka tsangwama ba, za ku yi mu'amala da shi irin wacce ta dace da rayuwa. Kar ka cuce shi, kar ka zalunce shi, kar ka tsangwame shi. Kuma wasu abubuwa idan sun same shi na rayuwa, akwai inda za ka taya shi farin ciki, akwai inda ba za ka taya shi farin ciki ba, akwai inda za ka yi masa jaje, akwai inda ba za ka yi masa jaje ba. To wannan idan mutum ya koma cikin littattafan addini zai ga yadda malamai suka yi bayani. So da haka kafirai suna da haƙƙi a kanmu na zamantakewa, na cewar kar mu cuce su, kar mu zalunce su, matuƙar muna zaune da su. Kana zaune, ƙila wani za ka ga ƙaddarar ɗan uwanka ne kafirin, ko mahaifinka, ko maƙocinka, ko shugabanka, ko yaronka da yake maka aiki. Wannan duk baya nuna cewa dan an ce kada ka riƙe su a matsayin majibinta lamari, ayar bata kore ka yi mu'amala da su ba. Abinda ayar take korewa shine kada ka ƙaunace su fiye da musulmi, kada ka fifita su fiye da musulmi. Da a ce kafiri zai zo yana neman taimako, musulmi yana neman taimako, shi wannan kafirin mu ɗauka ƙaninka ne, yayanka ne, ko kuma mu ɗauka cewar mahaifinka ne, shi kuma wannan musulmin baka ma san shi ba, kuma taimakon naka mutum ɗaya za ka iya taimaka. To a ƙa'idar addinin musulunci wancan musulmin za ka taimaka, so da kun haɗa inuwa ɗaya da shi.
Wannan gashi kaga ɗan uwanka ne na jini, amma 'yan uwantakar musulunci ta fi 'yan uwantakar jini a gurin Allah. Mu fahimci wannan da kyau. Ayar bata hana mu yi mu'amala da kafirai ba. Shi yasa idan muka koma rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta haska mana yadda tafsirin ayar yake. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da kafiran zamaninsa ko bai yi ba? Ya yi. Da wanda suke yaƙar tasa da wanda ba su yaƙe shi ba, duk ya yi mu'amala da su sallallahu alaihi wasallam. To kuma haka ake so kai ma kai mu'amala da duk wanda yake ba musulmi ba. Mu duba mu gani cewa mun karanta hadisi a nan lokacin da muke kanta Kitabul Jana'iz. Wannan yaron wanda yake aiki a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan gidan Yahudawa ne, dan gidan kafirai ne, iyayensa kafirai ne, shi ma kafiri ne, amma gashi yana aiki a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har yayi rashin lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, ku zo mu je mu duba yaron nan. Ya ɗebi sahabbai, ba ma shi kaɗai ba, da tawagar sahabbai suka je duba wannan yaro, kuma yaron kafiri ne. Suka je duba shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tallan musulunci. Yaron sai ya kalli fuskar mahaifinsa ya ki faɗa. Mahaifinsa ya ce da shi, abi Abul Qasim, yaro ka bi baban Alqasim, wannan bawan Allah mutumin kirki. Yaron nan ya cika da kalmar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yana cewa, alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, na gode wa Allah, Allah ya tsiratar da shi daga wuta. Malamai suka ce wannan ke sake nuna maka Yahudawa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun san Annabi ne shi, hasada da girman kai ta kisi masa biyayya. Mahaifin yaron da ya ce, mahaifin yaron ya ce, ka bi wannan bawan Allah. Ashe ya san gaskiya ne, inda sharri ne zai ce ɗansa ya bi shi, amma kaga shi hasada da girman kai bata saba. To yana daga cikin hadisai da ke nuna mu'amala. Ku duba Asma'u bintu Abi Bakr as-Siddiq. Hadisi ya tabbata bayan an yi hijira an dawo garin Madina. Mahaifiyarta ta zo garin Madina. A wata ruwaya tana so ta ganta. Nana Asma'u ta tura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sako, mahaifiyata ta zo garin Madina tana son gani na, shin ya Rasulullahi na je gurinta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki je gurinta, mahaifiyarki ce, in tana buƙatar taimako ma ki taimake ta. Ka gani ta yi mu'amala. Ga rigar da ya bai Sayyidina Umar, wani sarki ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam wata riga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe rigar ya ganta, ya ce a duk wanda ya saka wannan rigar ba shi da rabo a lahira. To Sayyidina Umar baya nan, sai ya ce akai Sayyidina Umar gidansa, akai masa. Aka Sayyidina Umar, aka ce gashi Annabi ya ce aka maka sallallahu alaihi wasallam, amma kafin a kawo maka sai da ya ce wannan rigar duk wanda ya saka ta ba shi da rabo. Sai na Umar sai hankalinsa ya tashi, ya to ya ce ya Rasulullahi, ka ce wanda ya saka bai da rabo, ko ni ma ba da rabon ne a lahira ka aiko mu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a na aiko maka ne ka aika wa dan uwan mahaifinka da ke garin Maka shi ya saka. Kun gane muhalli shahid shine kaga ya bashi ya bai wani ne, wancan da yake makan kuma kafiri ne, ya ce ka kai masa. To duk ire-iren waɗannan hadisai suna nuna halaccin mu'amala da kafiri kowane iri ne shi, da wanda ma yake son ka da wanda ba son ka, za ku yi mu'amala da shi. A babin aƙida ne a cikin ranka ba za ka taɓa jin wani kafiri ya fi musulmi ba a duniya. Mu gane wannan, ina sake maimaitawa, cewar aƙidarka kafiri bai kai musulmi ba, wannan ba ke cewa kuma ba za ka yi mu'amala da shi ba. Ga hadisai nan da yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da su, sun masa kyauta, ya yi musu kyauta. To shi ya sanya malamai suka fitar da dokoki da ka'idoji akan cewar idan kana tare da kafiri kuna mu'amala da shi mu'amala mai kyau, wani abu ya same shi na jaje, za ka iya masa jaje. Kamar a ce mahaifinsa ya mutu, ɗansa ya mutu, sai dai wajen jaje kalmomin da za ka faɗa ba za ka faɗi kalma wacce take nuna Allah ji rai ba idan baban nasa kafiri ne shi ma. Sai dai ka ce masa ashe baba an yi gaba. Sai to Allah ya ji kan musulmi. An ga ta Allah ya ji kan musulmi ba da babansa kake ba, amma shi in yaji tunda ba dole ba ne ya gane cewa zai amin. Da zaka ji wani arnan kamar jakin Kano, Hausa a bakinsa. Ka gani shugabanka ne, zaka je kai masa ta'aziyya, babu laifi a ciki. Ko ba shi da lafiya, ka je ka duba shi a asibiti, kai masa addu'a, ka ce Allah ya baka lafiya. Kana nufin Allah ya bashi lafiya ya fita daga kafirci ya dawo musulunci.
In za ka iya masa magana ma, in kwa kai ne ogansa ka je duba shi, ai ka ganin take sai ka tallata masa musulunci domin kafi shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wancan dan gidan ba Yahuda. Idan ku shine shugabanka baka isa ka gaya masa ba, to in ka ce Allah ya baka lafiya oga, a zuciyarka kayi tauriya, Allah ya baka lafiya ka fita daga wannan kafircin ka dawo addinin musulunci. To malamai sun ce duk wannan mutum zai iya yi da kyakkyawan niyya. To haka nan kuma taya murna, akwai inda kake iya taya kafirai murna, akwai inda ba za ka taya kafirai murna ba. Za ka taya kafirai murna a dukkanin abin da ya shafi farin ciki da samun nasara, amma duk abin da ya shafi harkokin addininsu na kafirci ba za ka taya su murna ba. Misali, kana da aboki ya ci jarabawa, kana da aboki an ɗauke shi aiki, kana da aboki ya samu lafiya, irin wannan ya bugo maka waya kuna mutunci, ce wani na yi fasin abu, na ci jarabawa nan. A to Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka, Allah ya sa ya amfani. Wannan ba laifi, so da abu ne na rayuwa. Amma ya gaya maka an naɗa shi wani babban mukami a arnanta, a ka ce to Allah ya kiyaye, nan kaga ba za ka tashi murna ba, don ba za ka yi farin ciki kuma da cewar ya sake ci gaba, ya sake shiga duhu ba. To wannan ya daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani a cikin wannan aya. Jalla wa ala yana sanar da mu ne yadda za mu yi alaka da waɗanda ba musulmi ba. To babbar yanzu abin da ke faruwa a duniya shine cewar yanzu ana ta ƙoƙari cewa duk wanda ba musulmi ba za a ce masa kafiri ba. Wannan abin kullum ƙara girma yake. Su kafiran duniya suna cewa a daina ce musu kafirai. To ni kuwa na ganin da za a yi wannan hukunci. To mu dai musulmi ne, gashi Qur'ani ya gaya mana, ko ba haka bane? To in aka ce to in ba a ce musu kafirai, mu Qur'ani Allah da ya halice su shi ya ce musu kafirai, mu kuma Allah muke bi. Nan dai gashi la takizul mu'minuna al-kafirina, Allah da kansa ya ce. To yanzu muka zo nan sai mu ce mu'mine ba za su riki, to ya za mu ce? Na'am, kuna gane me nake cewa? So akwai yanayi da muka shiga na yanayin siyasar duniya, ana nema a shigocin addinin musulunci, a canza tunanin musulmi da kan aƙidarsu ta Allah da annabi. So wannan babban kuskure ne. So da mu aƙidar mu abinda Allah ya gaya mana, duk wanda baya cikin musulunci kowa shi sunansa kafiri. Mu wannan ita ce aƙidar musulunci. Wannan kuma bai hana mu mu'amala da shi ba, za mu yi mu'amala da shi tunda addinin mu ya yarda, annabin mu ya yarda, mu mutunta shi, mu girmama shi. Allah ce walaqad karramna bani adama, gwargwadon yadda Allah ya ba shi girma. Yawwa, amma a ce ba za mu ce masa kafiri ba, to me za mu ce masa? A duniya da lahira gida biyu ne. In dai baka gidan musulunci to a gidan kafirci kake, in baka gidan kafirci to a gidan musulunci kake. Kuma an je lahira ma, me yasa aka yi gida biyu a lahira? Gidan musulmi ne da gidan kafirai. In kana cikin musulmi to insha Allah gidan aljanna zaka shiga. In baka cikin musulmai to cikin wuta zaka shiga. To duk wannan gasu a cikin Alqur'ani. To aka ce a daina faɗa, to yanzu wato mu kenan Qur'ani za mu kareta kenan, ana so mu yi ridda kenan. A'a, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Wannan musiba Allah ka yi mana ita. Raunin musulmi ya kai rauni, yanzu nan gaba za a saka doka ma ka daina cewa duk wanda ba musulmi ba ka ce masa kafiri ba. To Allah kada ka nuna mana wannan lokaci. Saboda haka in mutum baya jin daɗi ake ce masa kafiri, to shigo addinin mana mutum ba shikenan ba. Wannan shine kaida. Amma mu Qur'ani ga to yanzu can lam yakunil ladina kafaru min ahli kitabi wal mushrikin. An mun zo fassara tafsiri nan gaban muna rayuwa, za mu riƙa yin tafsiri kenan. Dan Allah ku ga me da mu riƙa yin tafsirin waɗannan ayoyi. Sai an nemo mana wani language kenan an kokkoya mana ko? Nan da muka zo la takizul mu'minina wal kafirin, sai mu ce kada mu'mine su riki waɗanda ba musulmi ba. Ai ba cinya ba kafa baya. Waɗanda ba musulmi ba su ne kafirai. Allah ya kare, Allah ya ba mu ikon yin daidai. To wannan ayar kun ji abin da take bayyana mana, wila'a ce babu, amma mu'amala akwai ta. Wila'a Allah ya hana, amma Allah ya halatta a ci gaba da mu'amala. Duk inda kafiri yake za mu yi mu'amala da shi wacce ta dace. Kuma alhamdulillahi akwai wani kafirin da in ya maka mu'amala ba ka da wani abu da za ka iya masa in banda kai roƙon Allah ya sa ya shigo addinin musulunci. So da a cikinsa akwai masu kyakkyawar mu'amala. Shekaru 2 da suka wuce muna tafsiri nake gaya muku cewar akwai wani masallaci nan ba kusa da mu, da watan azumi Wani arne yana kusa da shago kusa da masallacin, ya ji baya jin kiran sallah, ya kira ladan, ya ce da ladanin, "Ladan, ya nake ji ne ba na ji kuna wani abu naku na kiran sallah?" Tunda ya san ma sallah kawai dai ba zai ba ne. Ya ce, "Oga, inji ne lalace, ana ta neman taimako." Ce, "A wayo na wawo." Shikenan, da yamma sai gashi da sabon inji a cikin kwali ya kawo musulmi. Za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Za a karɓa. An shiga babin larura. Da mun siya kaga ba za mu karɓi nasa ba, to amma tunda mun kasa tara yanzu, kaga shine al-isti'anatu bihim, kaga an karɓa. To yanzu wannan mai musulmi za su masa banda su dage da addu'a, Ubangiji Allah shigo da shi addini. Wannan kaga shiga cikin la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Wannan shi kaga ba ya kake balma, yana nuna san addinin a zahiri. Kuma ku duba ku gani, dukkanin sarakunan da suka yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka riƙa turo masa aike, sun babba shi kyaututtuka. Kamar sarkin Aila ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam wani alfadari, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya aika masa da wani bargo. Kaga duk wannan saboda tunda ya nuna ƙaunarka, kai ma ka nuna ƙaunarsa. Mu fahimci wannan da kyau. To irin wannan kuma nan, hatta nan masallacin ma, lokacin da muna tsallake kafin mu dawo nan ko kafin a gina wannan, ladan kai kake faɗa ko kake cewa akwai wani arne da ya zauna a kusa da mu, shi ma in inji mai ya ƙare sai kawo a zuba. Haka ne ko? Au injin sa ma ke tara da gidansa ya ce a jona masallaci a yi sallah. To yanzu wannan kaga ka ce ba za ka yi, to ka ji ba, ba ruwansa da sallah, amma da ya ji duhu sai ya kunna injinsa daga sama ya ce mu kuma mu ɗosana mai karatu mai sallah. To yanzu wannan ai kaga ba mu da aikin banda mai addu'a, Ubangiji Allah shirye shi, domin wannan aikin alherin da in bai shigo addini ba, ba an mansura kuma kaga mun ji daɗi, shi kuma bai amfana ba. To bayan Allah da wannan shi ne dan abin da zan faɗa dangane da wannan aya da makamantanta, dangane da yadda ya kamata mu riƙe aƙida sannan kuma mu yi mu'amala. Aƙidan mu tana cikin zuciyarmu, kafiri bai kai musulmi ba, ballantana ma ya fi shi. Hakanan kuma aƙidar mu ba za mu taɓa fifita kafiri akan musulmi ba komai matsayinsa. Haka kuma aƙidar mu, duk inda kafiri da musulmi suka haɗu, mun fi son musulmi fiye da kafiri, kamar yadda Allah ya gaya mana. Wannan aƙidar mu ce tana ranmu. Sannan kuma duk wanda ba musulmi ba, mu'amala ta kama mu da shi, za mu yi mu'amala gwargwadon yadda shari'ar mu ta yi tanadi, ba cuta, ba cutarwa, ba zalunci, ba tsangwama, ba danna haƙƙi. Idan ka danne haƙƙin kafiri, Allah zai saka masa. In ka zalunce shi, Allah zai saka masa. In ka cuce shi, Allah zai saka masa. Kasancewarsa kafiri bata halatta maka ka cutar da shi ko ka ci dukiyarsa ba. Ina fata an fahimta. To wannan ita ce aƙidar musulunci wacce take tabbatacciya, kuma muna kanta, muna fatan kuma Allah ya ɗauki rayuwar mu akan wannan aƙida ta addinin musulunci. To jalla wa ala bayan ya hana mu cewar kada mu riƙe su a matsayin auliya ba muminai ba, sai jalla wa ala ya faɗi hukuncin wanda ya riƙe su, don ba za a rasa musulmin da zai karya dokar ba. Sai jalla wa ala ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan, ma'ana ya riƙi kafirai, yake son kafirai fiye da musulmi, yake fifita kafirai fiye da musulmi, na'am, yake jin kafirai daidai suke da musulmi, to Allah ya ce man yaf'al zalika falaysa min Allah fi shay'in, ba shi da komai a gurin Allah. Wasu malaman suka ce falaysa min Allah fi shay'in ma'anarta, wasu suka ce ma yayi ridda, ya fita daga addinin musulunci. Wasu malaman haka suka fassara zahirin ayar. Wasu suka ce a'a, sai an duba idan jahilci ne yasa yayi haka, to yana nan a musulunci amma ya zama fasiki, ya aikata kalmar fasikanci domin jahilci ya jawo masa. Wasu malaman suka ce falaisa min Allah fi shay'in ma'anata ba shi da wani matsayi na musulmi a gurin Allah. Duk musulmin da ya riƙe kafirai a matsayin wula'a yake jin sun fi musulmi, to ba shi da wani matsayi na musulmi a gurin Allah. Allah yana kallonsa gurɓataccen musulmi, musulmin da bai san dokokin Allah ba.
To wanda shi da hukuncin wanda ya karya dokar Allah, ya fifita kafirai akan musulmi, ko kuma yake son kafirai kamar da yake son musulmi. Ku duba dai ayoyi da suka tabbata. Jiya jiyan nan nake karanta mana tarihin Abdullahi bin Ubay bin Salul da ɗansa, ko ɗansa musulmi ne, saboda ya faɗi kalmar ya ƙuluna la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Ɗansa ya ce sai ya kashe mahaifinsa, saboda mahaifinsa ne, ba wai ba mahaifinsa ba ne, amma saboda ya faɗi mugunyar magana akan addinin musulunci. So musuluncin ya fi mahaifinsa. Ku duba Sayyidina Abu Ubaidah bin al-Jarrah, shi ya kashe mahaifinsa, Allah kuma ya yabe shi, yace la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula walau kanu aba'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin min. Allah ya yabe shi da ire-irensa, yace ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira ba, yuwaduna man hadda Allah wa rasula, kaga suna ƙaunar wanda suke saba addinin Allah. Duk musulmi ba shi da wannan aqidar. Allah ya ce ko da fa iyayensu ne. Kuna gane Qur'ani fa nake ja mana, ba wai jarida ba ce. Ubangiji ne yake faɗan magana nan. To idan ba mu saka ta a ranmu ba, muke jin cewar an zo wani lokaci da kawai mun zama equal, to wannan Qur'anin ya zami da shi? Ko kun gane me nake cewa? Ya zami da Qur'anin? Ok, yanzu kenan Qur'anin ban yarda da shi yanzu Allah ya faɗa abin da bai dace ba. A'a, muna nan akan aqidar mu, wallahi gwanda mu mutu akan wannan. Allah ya ce walau kanu aba'ahum, ko iyayensu ne kafiran ba sa ƙaunar su, aw ikwanahum, ko ɗan uwansu, aw ashiratahum, ko danginsu. Allah ya ce ulaika kataba fi qulub, wannan Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu. Ashe yayin da kake fifita musulunci da musulmi akan duk wanda ba musulmi da musulunci ba, alama ce na imani ya tabbata a zuciyarka. Yayin da kake haɗa su daidai ko kake fifita wancan akan musulmi, alama ne na imani ya ruguje daga zuciyarka. Wanda ita ce aƙidar. To wannan shine hukuncin duk wanda bai yi irin wannan ba. Kuma abin da ya sake yana maka mu'amala a zuciyarka, baka jin wannan kafirin ya kai musulmi, amma a mu'amala kuma kane masa mu'amalar da kake so ya shigo addini. Ku duba Abu Talibin, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku duba abin da ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ku duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa kwaɗayi ya shigo addini, ya tai ya tai, Allah bai kaddara ba, haka aka haƙura, haka aka haƙura. To kullum abin da ya kamata shine, ni karatu biyu nake so mu gane a yau: aqida, mu'amala. Bayan Allah, kun ɗauki wannan karatun, kun gane aƙida, kun gane mu'amala. To haka za mu ci gaba da mu'amala har ran da Allah zai ɗauki rayuwarmu. Aƙidan mu ga ta tana nan a cikin ranmu, mu'amala kuma za mu mu'amala da kowane irin kafiri ne. A ranmu muna jin abin da muke ji, ko mu ne masa addu'a ya shigo cikinmu, don shigowarsa cikinmu alheri ne gare shi, alheri ne gare mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga shine shugaban masu wannan aƙidar, shi ya kawo ta ga Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma haka yadda mahaifinsa. To wa'annan annabawan wanda su ne shugabannin masu aƙida, ga yanda suke aƙidarsu, amma ga yadda suka mu'amala da ‘yan uwansu da iyayensu. To haka ya kamata kai ma musulmi, ɗan uwanka ne, maƙocinka ne, ku gaisa da shi. Wannan aƙidar ba tana nuna ka riƙa tsangwamarsa ba ne, a'a, ba tsangwama ake nufi ba, ba ana nufin ka riƙa cutar da shi ba ne, ba ita ake nufi. Ina maimaita wannan kalmar, da yawa musulmi a wannan zamanin sun samu wato kuskure ana saboda wannan aƙida, sai mutum kuma ya riƙa tsana kafiri ya daina mu'amala da shi. A'a, sai dan kafirin ne nuna maka tsana. To ko wanda ya nuna maka tsana, ko dan uwanka musulmi ne, kai ma sai ka ja layi da shi, ka zuba ido ku yadda za a yi, bare kuma kafiri. Amma akwai kafirai wanda suke da kirki, suke da mutunci, to za mu mutunta su gwargwadon da suka mutunta mu. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, sun masa yayi musu, su Muƙauƙis, sarakunan Kisra duk sun aiko masa da kyaututtuka sallallahu alaihi wasallam, kuma ya karɓa, kuma shi ma ya aika masa da kyaututtuka. To wannan shine abin da nake so na sake ƙara mana, cewar wanda kuma ya karya dokar Allah, to ga abin da Allah ya faɗa, fa laysa min Allah fi shay'in, ba shi da komai a gurin Allah. In ma da ya fita daga addini inda gangan ya san wannan ayar, ya san hukuncin, ya je ya yi muwalatu da kafirai, to ayar ta koma kansa a matsayin yayi ridda, ya fita daga addini.
Idan bai sani ba, jahili ne, bai san Qur'ani ba, bai san yadda ake mu'amala ba, ya je fifita kafiri akan musulmi, to ba za a fitar da shi ba, sai a masa uzurin jahilci, a ajiye shi a mataki na biyu, ya zama fasiki, ya yi fasikanci, a yi masa nasiha ya tubar wa Allah, kuma kada ya sake irin wannan. Ko kuma a ɗauki zahirinta, falaisa min Allah fi shay, ba shi da wani matsayi a gurin Allah, ba wani abu da zai gaya wa Allah ranar gobe alkiyama akan cewar ya fifita kafiri akan musulmi. To jalla wa ala, hukunci na uku sai ya ce mana illa an tattaku minhum, sai dai idan kuna jin wani tsoro daga gare su, tuqa, da za su iya cutar da ku. Nan kuma ana ba da mafaka ce ga musulmi idan ya samu kansa a halin da babu yadda zai yi sai ya nuna wila'a ga kafirai. In ka samu kanka inda babu yadda ka sai ka nuna soyayyar su ƙarara, to ya halatta ka nuna ƙarara, amma zuciyarka babu wannan wila'a. Kaga tunda zuciya da ya ko an buɗa ba za a ga mai aranka ba. Dalili shine hadisin Sayyidina Ammar bin Yasir da kafirai suka tare su, kafirai suka tare su akan cewar sai sun faɗi mugunyar magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sauran musulmai guda biyu su ba su faɗa ba, duk sai suka kashe su. Ammar bin Yasir shi sai ya faɗa, sai suka sake shi. Ya faɗi magana mara daɗi a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da suka sake shi. To shine fa da ya to garin Madina kuma yake ta kuka, hankalinsa ya tashi, ya zai samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ga abin da ya faru, kafirai sun tare mu. Kaga wannan azzaluman kafirai kenan ko, allazina qatalukum kenan. Ya ce to amma da mu da suwa ne, su suwa ne sun ki faɗar magana mara daɗi a kanka, duk sun kashe su. Ni kuma na tsorata, na ji tsoro, na faɗi kalmar mara daɗi a kanka suka ƙyale ni. Ya Rasulullah, na shiga. Annabi ya ce yanzu ya kake jin soyayya ka gare ni? Ya ce ya Rasulullah, karuwa ta yi fiye da tuda. Ya ce to kana nan a matsayin mumini, kuma za mu haɗu da su a gidan aljanna. To shine na Allah, illa an tattaqu minhum tuqa, tunda an ce kar mu riƙe su a matsayin auliya, to idan ka shiga larurar da dole sai ka riƙe su auliya, to sai ka nuna musu na zahiri, na zuciya na zuci. Sun tare ka ko kuma gurin aikin kuɗa, babu yadda an kaɗan nuna a kawai sai ka ce to yi kenan duk muna tare, amma a zuciyarka ba haka ke nufi ba, ka yi haka ne don ka kuɓuta daga wani sharri da za su yi maka ko wani sharri da za a yi maka. To shine jalla wa ala yake gaya mana illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in kuna jin tsoron wani sharri da za su yi muku, to wannan babu laifi, sai ku nuna wila'ar a zahiri, amma dai har yanzu aqidar ta zuci tana nan. Yawwa, in kuka samu dama sai a ci gaba. To wannan shine mafita ga dukkanin musulmi a inda ya samu kansa a cikin rayuwa. Jalla wa ala ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah. Allah ba abokin wasan kowa ba ne, Allah shine ya faɗi wannan doka. To yanzu ku duba ƙarshen ayan, Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah wanda ya baku waccan dokar, kar ku kuskura ku karye wannan dokar. Allah yake sake jan kunnen mu. To kuma yanzu duniya ta zo sai a ce za a canza wannan doka, wannan kuskure ne, Allah ka kare mu. To shine jalla wa ala ya ce wa ila Allahil masir, dukkanin makoma tana ga Allah, kuma Allah yana ganin kowa, kuma Allah ya san kowa, wanda ya masa biyayyar da wanda ya fifita kafirai akan musulmai, to wannan Allah subhanahu wata'ala ya san shi, da kuma wanda ya fifita musulmai akan kafirai shi ma Allah ya san shi. Shi yasa daga cikin malamanmu na musulunci suka yi bayani kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Abu Darda, Allah ya da shi, yake cewa inna lan nukthuru fi wujuhi aqwamin wa qulubuna tal'anuhum. Yace mukan saki fuska a gaban wasu mutane amma zukatanmu ba sa tare da su, saboda Ubangiji ya gaya mana su ba ƴan uwanmu ba ne na musulunci, sai dai ƴan uwanmu ne na fuskar halitta, ƴan uwanmu ne na fuskar zamantakewa. Za mu yi raha da su, za mu yi magana da su, za mu yi komai da su, amma zuciyarmu ba ta tare da su don ba su yi addinin musulunci. Wannan hadisi Imam Bukhari ne. Imam Thauri yake cewa daga Ibn Abbas, Allah ya da shi, laysa taqiyya bil amali innama taqiyya bil lisan, cewar wannan tuqa ba aiki ba ne, Da baki ne kawai za ka nuna kana tare da mutum, idan ka ga zai cutar da kai baka da yadda za ka yi, amma zuciyarka baka tare da shi, domin Allah ya ce kada ka ɗauke shi daidai da kai yake. Sai mala ya kawo wannan ayar, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ita ce ayar da ta sauka akan haƙƙin Sayyidina Ammar dan Yasir lokacin da ya faɗi wancan magana, sai Allah ya saukar da wannan ayar, man kafara billahi ba'da imanihi, wanda ya kafirce wa Allah bayan yayi imani, illa man ukriha, amma banda wanda aka tilasta shi, kamar Sayyidina Ammaru tilasta shi aka sai ya faɗi magana mara daɗi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi banda shi a ciki. Sai Allah ya ce wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma zuciyarsa tana cike da imani. To kai ma idan ka samu kanka irin wannan hali na Sayyidina Ammar, babu yadda za ka yi, baka da mafita, babu laifi kai ma idan ka yi illa an tattaqu minhum tuqa, ka faɗa da baki, zuciyarka tana nan tare da Allah, tana nan a cike da imani. Don kuma imaninka ya kai lamba ɗaya irin na waɗancan sabon, kai ma sai ka ce ba za ka yi ba, shi kenan sai ka tafi lahira, babu wani abu. To wannan shine abin da malamanmu suka faɗa akan wannan aya. So da aka yuhazzirukum Allahu nafsa ay yuhazzirukum niqmatahu fi mukhalafatihi. Allah yana jan hankalinku ku ji tsoron azaba sai idan kuka saba masa wannan doka. Wa azabahu liman wala a'da'ahu, azabar Allah za ta tabbata ga dukkan wanda ya jibinci lamarin makiya Allah, wa ada awliya'ahu, kuma yake gaba da masoya Allah, su ne mu'minai. Saboda haka duk wanda baya addinin musulunci makiyin Allah ne, kowaye shi. Idan ku mutum masoyin Allah ne, to ya shigo cikin addinin musulunci wanda Allah ya ce ai, wanda ita ce ka'ida. Sun makala ta'ala, sannan maɗaukakin sarki ya ce wa ilallahi masir, ai ilaihi marji'u wal munqalibu, makoma da majuya tana nan ga Allah, li yujaza kullu amilin bi amalihi, domin Allah zai saka wa dukkanin mai aiki da abin da ya aikata. To wannan shine ƙarshen tafsirin wannan aya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa mana albarkacin abin da muka karanta. Allah ba mu ikon aiki da abin da muke ji. Allah ya tabbatar da mu akan addini. Allah ya sa mu yi aiki da wannan aya cewar mu yi mawalati ga musulmai, amma waɗanda ba musulmi ba mu yi bara'a da su, sannan kuma yi musu kyakkyawar mu'amala. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Waɗannan kwanuka 10 masu albarka da muka shigo su, to Ubangiji Allah sanya mu daga cikin bayin da yake yantawa. Allah ya sada mu da wannan dare mai alfarma, daren Lailatul Qadri. Dukkanin bayan Allah da suke mana wasiya da addu'a, da wanda suke da haƙƙi akan mu mu musu addu'a, da wanda muke tare da su a nan, wanda suka faɗa, da wanda suka bar buƙatarsu a zuciyarsu, da waɗanda suke gidaddaji suke sauraron mu, suke turo da sako na addu'a. Ya Ubangiji, da mu da su bayi ne a gare ka. Allah kai ne mahaliccin mu, Allah kai muke bautawa, Allah muna neman taimakonka. Ya Ubangiji, kai ne mahaliccin mu, Allah kai muke bautawa, Allah muna neman taimakonka. Allah ka biya mana bukatun mu, ka sa mana albarka. Haka nan malaman da suka karantar da mu, waɗanda suke raye, da mu da su da ku da dukkanin sauran musulmi, Allah sa rayuwar mu albarka. Malaman mu da iyayen mu da surukan mu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Ubangiji Allah gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah sun aljanna makomasu. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Ubangiji Allah ka ba su lafiya mai dorewa. Mu da muke zaton muna da lafiya, to Allah ka inganta lafiyar mu. Allah ka ba mu ikon bauta maka da dukkanin abin da kake so. Bayan Allah waɗanda suke neman aure, Allah ka ba su mazan kirki. Matan da suke neman, mazan da suke neman aure, Allah ka ba su matan kirki. Waɗanda kuma an saka auren an rasa yadda za a yi, Ubangiji Allah ka ba su yadda za su yi. Waɗanda suke neman gurin zama, Allah ka ba su yalwatacce mai albarka. Waɗanda suke da shi bai ishe su ba, Allah ka yalwata musu, ka fattaha musu. Dukkanin waɗanda suke neman haihuwa, Allah ka ba su ‘ya'ya masu albarka. Waɗanda suke da ‘ya'yan sun kangare, Ubangiji Allah ka shirya mana baki ɗaya. Allah ka shirya mana baki ɗaya. Zaɓuɓɓuka da ke gabatar, Ubangiji Allah ka za a mana shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka sanya wannan zaɓe da zai zo, Allah ka sanya shi ne sanadiyyar tsira ga wannan ƙasa tamu daga halin da muke ciki. Allah ka yaye mana wannan damuwa ta rashin tsaro. Allah ka yaye mana wannan damuwa ta kuncin arziki. Allah damunan mu da take gabatar mu, Allah ka sa mana albarka a cikin ta. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Abinda mu faɗa ba na bukatun al'umma, Allah ka sani, Allah ka biya kowa bukatarsa. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa mu cika da imani. Allah wannan wata da muke shirin ban kwana da shi, Allah ka nuna mana shi a shekaru masu zuwa. Muna da imani, muna da lafiya, muna da koshin lafiya, muna da wadata. Allah ka ba mu ikon bauta maka da dukkanin abin da kake so. Wannan rana ta Juma'a yammaci, Allah ka sada mu da wannan sa'a da Ubangiji Kace duk wanda ya roƙe ka a ciki, Allah zaka biya masa bukatunsa. Allah ka biya mu bukatunmu. Allahumma rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina. Allahumma ij'al baladana Kano rakha'an sakha'an mutma'inan wa sa'ir biladil muslimina 'ammatan ya rabbal alamin. Allahumma aslih nisa'ana wa shababana wa ulata umurina. اللهم أصلح نساءنا وشبابنا ولاة أمورنا. اللهم أحينا سعداء وأمتنا شهداء. اللهم أحينا سعداء وأمتنا شهداء. اللهم على الكتاب والسنة والإيمان توفنا. اللهم على الكتاب والسنة والإيمان توفنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين.